Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa da abokan arziki. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai yin yanda ya so a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Yabo da jinjina ta tabbata ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da warhaka. To, kwanakin baya dai an ce breaking news, breaking news, breaking news, breaking news. To, alhamdulillah, mu kuma yanzu da yardar Allah mun koma ɗaya mafarin irge ko gezau. Ɗaya mafarin irge ko gezau. In Allah ya so ya yarda, sai mun kada jam'iyyar PDP a jihar Gombe ta lungu da saƙuna da sauransu da yardar Allah. Al'ummar jihar Gombe, babu abin da za a ce muku sai dai Allah Ubangiji ya ci gaba da saka muku bisa addu'o'i da ƙauna da kuke yi wa shi ɗan majin Gombe, wakilin ilimin Nafaɗa, kuma sai don abubuwa na alkhairi da ya yi da kuma yadda yake ƙaunar talaka da kuma yadda yake son talaka. Saboda a ko da yaushe shi bai da wani buri a rayuwarsa illa ya yi abin da talaka zai amfana. Kuma alhamdulillahi, masha Allah, yana yi kuma yana kan yi. Hasali ko da yau a gidan rediyo, tsabaragen abubuwan da shi mai girma gwamna ya yi su ba sa ƙirguwa, ba su da adadi. Wallahi akwai abubuwa guda biyu zuwa uku wanda ban san da su ba. Saboda ayyukan da mai girma gwamna ya yi ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar mutum ya ce zai riƙe su. Saboda ayyuka ne wanda ba za su taɓa ƙirguwa ba. Ayyuka ne wanda ba za su taɓa ƙarewa ba. Saboda ayyukan sun je inda ma ba ma tsammani. Ayyukan sun je inda ma ba ma tsammani. Da haka, mai girma gwamna, babu abin da za mu ce ma kai ma sai dai Allah ya saka maka, Allah ya ƙara maka basira na gudanar da irin waɗannan abubuwa. Allah ya ci gaba da dafa maka. Allah ya ci gaba da dafa maka saboda irin abubuwa da yake yi na alkhairi kuma na al'umma kuma na talaka wanda yake ganin shi a ƙasa, ba wai na ƙarya ko na jamhuri ko na huhuhu ba. To, don haka ƙofa a buɗe take, windunan mu a buɗe suke a ko da yaushe saboda ayyukan alkhairi da mai girma gwamna ya lungu da saƙo. Tunda asalin su 'yan PDP ma sun yarda cewa mai girma gwamna ya yi. To, yanzu ga sun fito da wani barazana da wani ta'addanci domin sun san cewa ba su da abin aibatawa akan shi mai girma gwamna ɗin. Saboda yau idan ka ce mai girma gwamna kaza bai yi kaza ba, shi mai girma gwamna bai ma sani ba, talaka da shi kake, saboda ka rena talaka, bai da mutunci da kima da daraja da martaba a wurinka. Haka kawai ba za ka nuna mana ko bulo ɗaya da kai na ci gaba ba, ko gudumawar da ka ba wa talakan jihar Gombe. Ka zo ka ce za ka yi mutane wani zare ido, ka ce za ka rena wa mutane wayo, ka ce wai za ka zo ka nuna cewa kai ɗan ta'adda ne ko ka fi ta'addanci. To, da yardar Allah muna da dai ba za mu tsokani kowa ba, ba za mu nemi kowa da faɗa ba, ba za mu ci mutuncin kowa ba, ba za mu bari a ci mutuncin kowa ba. Amma fa duk wanda ya tsallako layin mu kuma sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Da haka al'umma, kar a muku barazana. Kar a zo a ringa nuna muku wai wane yana da taurin kai, wane nan bai da tsoro, ƙarya ne. Yawwa, da haka kawai ya fito ya gaya muku me yayi. Shi ne babban magana kawai. Ba wai ya je yana ta harigido, yana ta ɓasge ɓasge, yana ta kame kame ba. Idan na yi kaza kawai a lokacin kaza, na yi kaza. Shi ya sa yau na fito neman gwamna. Idan ya je wurinku al'ummar jihar Gombe lungu da saƙo, shin ku tambaye shi, waye ya taɓa ɗauka ko da PA a damar da Allah ya ba shi? Wani irin gudumawa ya ba wa ƙasar ku? Sai ku ƙara tambayarsa cewa wani irin ayyuka ne wanda zai nuna ko ya yi misali da su a duk local government ɗin da ya je, ko kuma a nuna wani wanda yau sanadiyyar shi ya dawo mutum. A kaf 11 local government ɗin nan, a kaf 11 local government, na tabbata babu inda alkhairin mai girma gwamna lungu da saƙo inda babu inda bai shiga ba. Kuma al'umma sun tabbatar, sun yadda, sun aminta, kuma sun san ba ƙarya ba ne, ba kuma harigido ba ne. To, da haka yanzu za su fito, sun fito da wani salo na rashin mutunci, sun fito da wani salo na wai barazana, saboda babu abin da za su ce akan mai girma gwamna don su ba wa mutane tsoro. To, da haka al'umma, a duk lokacin da ya zo wurinku, shin ku tambaye shi, wa ka gina? Nuna mana mutum ɗaya a local government ɗinmu nan wanda ka taimake shi ya dawo mutum. Ko ka nuna mana mutum guda a wannan local government ɗin namu, wani abu ka kawo mana na ci gaba ko kuma sanadiyan ka an ɗauki wani ɗanmu aiki. Duk babu wannan. Saboda haka al'umma, a duk inda ya je kumar wannan tambayoyi ɗin, ku tambaye shi.
A local government ɗin da je ka nuna mana mutum ɗaya wanda za mu yi alfahari da shi a matsayinsa na ɗanmu wanda kai ka taimake shi. Mun san babu wannan amsa ɗin. To da haka da Allah al'umma kar a ci gaba da biye musu, sun zo da ta'addanci, suna so su ta'addanci za su yi ta yi. Da Allah al'umma kar ku biye musu, saboda a ko da yaushe mu masu nasara ne, kamar yadda aka yi a baya. Sannan kuma idan mutum ya ce zai nuna mana Fulatanci, in mutum ya ce zai nuna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Fulatanci, ai ba wanda ya fi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Fulatanci. Tunda shi sama da shekara 20 shi yake ɗaukan nauyin wa'azi da ake yi da Fulatanci a Gombe. Shi yake ɗaukan wannan nauyin. Ngam non hakkilane, to on tokkiranoɓe, to ɓe ngari to on jaɓe ko ɓe mbita pat, wala ko yaali on e maɓɓe, ngam ɓe ngiɗa on, ɓe nganyi on. To ɓe keɓi hannde, to on jaɓi, ɓe suɓti ɓe ngarti gabna ni, to sey kowa sey doggi, sey doggi ɗacci fatari inna muɗum. To don haka, to on kule, wala kurtinowo on gite. To goɗɗo waɗi waɗana on Fulfulde, sey mbiya to shikenan, hollam neɗɗo gooto mo sodanɗa ko nagge, hollam neɗɗo gooto mo sodanɗa garma ko jabirgu. Wala ɗum hollata. Ko hollam neɗɗo gooto e fellere amin ɗo, an waɗani mo laawol e heɓi kuugal yi, ko a waɗani woɓɓe laawol e nder gelle amin ɗo, ɓe keɓi no ɓe ngatta. To min, sey mbi'on ɓe on andi cewa gomna waɗi huundeji ɗuɗɗi. Tunda on andi cewa gomna waɗi huundeji ɗuɗɗi, sey limon ko gomna on waɗi. Ɓe nanan e noppi moɗon bako ƴamon ɓe. Da haka, Ɗan Maje ko Gizau, Ɗan Maje ko Gizau, Ɗan Maje 4 plus 4, da yardar Allah za mu ci gaba da ba da gudumawa har in Allah ya so ya yarda sai mun kai ga nasara. Al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullah.